To jama'a masu bibiyan mu, yau muna tare da kakakin ƙungiyar dattawan Arewa. To ranka daɗe, barka da shigowa wannan shiri.
Yawa, barka ka dai.
To ranka daɗe, gashi ana magana an canja kuɗi. Ko ya za ka bayyana mana yadda ya shafi al'ummar Arewa da al'ummar Najeriya baki ɗaya?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan canjin kuɗi dai aka ce an talauta jama'a. Talaka ya ƙara talaucewa, mai shi ma yanzu ya ƙara talaucewa. Mu ba mu taɓa ganin irin wannan abin ba, kuma kusan shekara na 70 kenan. Ba mu taɓa ganin irin wannan ba, kuma kada Allah ya sa mu sake ganin irin shi. Allah ya taƙaita wahala kawai, mu tsaya a nan. Waɗanda suke da haƙƙi akan yin wannan abu, Allah ka tausasa zuciyansu su sawwaƙa mana.
To ranka daɗe, yanzu ga shi zaɓe na shekara 2023 yana karatowa sati mai zuwa ne. To ban san kowane kira za ka yi ga al'ummar Arewa domin su fito kwansu da kwarkwatar su, domin shi ne zai magance musu irin yanayin da aka saka su.
Wanda ya sa mutane cikin wannan ukuba da masifa da bala'i da rashin tausayi, an yi ne don a karya mu, a karya mana zuciya. Kan mu bari su yi nasara, su talauta mu, su ƙuntata mana, sannan kuma su hana mu zaɓe irin wanda muke so. Wanda duk ya sa ka cikin wannan hali, kakka je ka bashi, kakka jefa mashi ƙuri'a, kakka jefa ma jam'iyyar shi ƙuri'a. Ka je ka zaɓi mutum kirki, jam'iyyar da ba ita ta yi maka wannan abu ba, ka je ka jefa musu ƙuri'a. Wanda ya yi maka wannan, in ya samu kuma mulki, baka san iyakan inda zai kai ka ba. Ba su ganin, ba su tausayin talaka, ba su kuma jin, ba su ganin yin abin da ya kamata. Sun manta sun rantse da Allah cewa za su riƙe amana, za su bi da talaka da tausayi da kuma yin abin da yake so. To wannan irin wahala da aka samu a ciki baya cikin mulki. Duk wanda ya ja wannan abu, ku kiyaye shi.
To ranka daɗe, mun gode.
Ni ma na gode.